Har yanzu ba ku gane ni ne gatan ku a cikin gidan nan ba. Ba za ku taɓa samun muhimmanci na ba sai ranar da aka wayi gari Allah ya karɓi kayansa. Sannan za ku gane muhimmanci na.
Ko a haka mun san muhimmancin.
To kun san muhimmanci na mandiya, ni fa ba ɗa ne da ni ba, ba jika ne da ni ba, ba wanda na ajiye. Ran da Allah ya karɓi abinsa wannan ma gidan da kike gani wallahi 'yan duniya ne za su gaje shi. To ba ni da kowa. Amma in ba mandiya ba ku san muhimmanci na ba, yanzu nan me kika ga an sa ba Sadiya ba? Nawa? Usaina nawa? Hauwa? Fatima? To yanzu wa'annan kuɗin in biya kuɗin ruwa, in biya kuɗin wuta, in biya gwamnati ran da babu, kullum sai a riƙa cewa ba ciniki. Ni gani nake bariki.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Nan ne? Mandiya abun mamaki ana sallama ma da a nan gidan tun da nake a gidan nan shekara 18 ban taɓa ji an yi sallama ba.
Salamu alaikum.
Nan ne?
Salamu alaikum.
Amin. Amin. A shigo nan ne. Bismillah ka shigo mana. Sannan ka nan duk ba mai ciwo, lafiyar mu kalau. Yawwa, lafiya?
Lafiya kalau.
Ka san nan ina ne?
Ba sani mana.
Ina ne nan?
Gidan masu zaman kansu shi ake kira bariki.
Kwarai kuwa, bariki alalagero. Kowa ya iya alalansa i wanke. Nan shine nan gidan. Ka fahimce ni? Yawwa. Kuma duk wani sallamamme ko sallamammiya in an sallame su daga gidansu, ni nake rungumar su. Hannu biyu. Amma ina so in tambaye ka, lafiya?
Lafiya kalau.
Wa kake nema?
Wata yarinya nake nema.
Ya sunanta?
Ban san sunanta ba.
Fara ko baka?
Fara ce.
Kun ga gidan da ake holewa, sama ta kas.
Yana zuwa.
Gida na bariki babu kulawa.
Je ki yi shela. Masu zaman kansu, ko ya fito. Ko ya fito masu zaman kansu. A fito kuwa masu zaman kansu. Kowace ta fito.
Sama ta kas.
Ka san safiya ce.
Wani suke kullawa. Sama ta kas.
Yau ba kwanan ki uku da zuwa kin miƙe kafa. Kika zo da yan jakakki ina tausayin ki wai amma yau idan ki har ya buɗe. Allahu akbar in ji mai kiran sallah rayuwa kenan. A fito a fito a fito a fito a fito.
Duk bacci suke.
Ke kwankwasa kowace ta fito ke da Allah. Eh?
Safiya ne duk bacci suke.
Wannan ce?
Ba ita bace.
Wannan ce?
Ba ita bace.
Wannan ce?
Ba ita bace.
A fito a fito a fito. Eh? Babu ita anan?
To.
So. Mandiya gyara mata ta samu waje nan, ta samu sai ta dan samu ta yi. To, kin san wannan?
Na san shi, ni na ce ya zo ya same ni.
Eh?
Ya zo ya same ni.
Ka ce ita ce? To lafiya?
Lafiya.
To a'a, mu ba za ka yi mana haka ba, ni fa ba a munafurci da ni. Yauwa, ba a munafurci da ni, kuma ba na zama da munafiki. In wani abu ne ya kawo ka na hurɗa, ka ba mu haƙƙinmu, ka ba ta haƙƙinta, ka je ka sauke farali.
Yana bacci da sassafa ta buɗe murya ana
tashi. Ka san idan ya buɗe ɗan.
Ke kina ke kin cika shige shige wa kwanan ki biyu da shigowa fa gidan nan, har kin miƙe kafa. Kika zo da jakakki kamar mai wasa da maciji. Zannuwan ki duk ba a wanke ba, har yanzu ba a biya kuɗin wankin kayan ki ba.
Idan ta ya buɗe ɗan ta ne.
To mandiya ta To ta ci gashashen yaɗi.
da mata.
Magana nake so zan yi da ita ne.
To
amma ka bani ni da ita nake so zan yi magana.
Ke kin amince? Ko kun amince su shiga? Mandiya kun amince? A fito lafiya. Ni dai abin kuɗi na.
Amma dai dan Allah in ka ƙara zuwa kar ka yi mana sallama.
Mandiya ba shi a masa ma. Mu fa musulmai ne. Ka kina mu. Wasi in ma karatu zai ba komai. Yawwa, ai rayuwa ce ba sai in mun ji ba. Kin ganna nan ne fa saboda fa tsabar fa rayuwa ta fa na riga na yi nisa.
Malam Usman.
Ko kiran sallah in ana yi a rediyo kashi ya nake.
Yanzu in tambaya. Sallamar laifi ce na.
Malam ka je abin da ya kaka ka je kai. Mu ba ma son tashin tashina.
Ba ma san a sani gaida uwar miji a kasuwa. Eh, shige shige malami da rabon giya ba ma so.
Ta wani ɗebo murya allo duk ya makale
Yawwa. Da za mu ji wa'azi ba za a gan mu a nan. Ustada dai abu dai a hankali, ka san rayuwa. Ka san yaran namu dai yara ne. Yawwa. Kun ji wata sabuwa ko?
Caca.
Ke.
An tashe mu.
Ke tsarariya.
To ai duk ka gaya musu.
Eh.
Kowace ta biya kuɗinta. Da ake binta ba su biya ba.
Ba su biya? To, ai kun ga dai in kuka karya ni, in kuka karya ni, kuka durƙusar da ni, kowace shikenan sai ta kama kafar wana.
Tunda sun fito, kowace ta biya kuɗinta.
Haka ne mana.
Haka ne mana, tunda kun ki biyan kuɗi.
Wai ni mandiya in tambaye ki, wai mai isa wannan yarinyar duk magana sai ta mun fari ne?
To me zan yi ma da kai ne? In na ci bashin ai gina gyara jikina ne ko?
To ku dai dinga yi kuna biyan bashi.
Ke?
An gama in je in kwanta.
Ana binki kuɗi ba.
Ba ni da su.
Attachment. Attachment. Ke ba mota ba ki ta sa kanki attachment. Ko luxurious ma yanzu an waye sun daina attachment.
A sake tashi na a barci.
An zo kawai an tashi mutane a bacci. Suna baccin su.
Rayuwa kenan. Fitsararriya.
Ta fama da su.
Mandiya.
Kullum.
To yanzu ni To mandiya in ma neman zan yi da wa zan yi?
Gashi kai musu magana su mai Da ita.
A'a haba, ke ma kina da zakin san jaura mandiya! Mandiya! Mandiya!
Ki kashe sigarin nan. Ni magana in na tafi sai ki kunna. Ki daina kuka dan Allah. Na yi miki alƙawarin amma zan aure ki.
Za ka aure ni?
Ƙwarai kuwa zan aure ki. Me zai hana idan kin amince? Amma kafin nan zan miki wata tambaya. Dan Allah, menene dalilin ki na shiga wannan karuwancin?
Kaddara ce. Kaddara ce Sila. Amma Silan sanadinta matar uba.
Matar uba? Kina nufin matar mahaifinki?
Ƙwarai kuwa, matar mahaifina.
Taɗi. Wallahi sai kin ɗau jakarki kin bar gidan nan yau Fatima. Maza ki san inda dare ya miki. Na rantse da Allah Fatima ba kewa zaman gidan nan.
Lafiya?
A'a to.
Me ya faru?
Ni dai inda da Fatima zan zauna a gidan nan gaskiya ba zai yiwu ba. Sai dai ka zaɓa ko ni ko ita. Sai ku zauna kai da ita tunda dama ga ta nan ta kawo mun zane.
A'a, to ku na zaɓa.
To.
Haba, haba hajiya. Ni a kanki sai in ci mutuncin kowa a garin nan.
A'a to.
Sai in ci mutuncin kowa.
Sai dai ka zaɓa.
Aha.
Ko ni ko ita.
Ke faɗi ma. Malafar ubangi. Yi waje. Yi waje.
Zo ki wuce.
Ba ki shiga duniya ba. Ki wuce Gashuwa.
Bismillah.
Ko ki wuce Argungun.
Yawwa. Wuce.
Ba za ki kuma ki koya.
Je ki.
Ba za ki koya.
Yawwa. Wuce. Maza.
Ba za ki koya.
A sauka lafiya.
Ke
Ke. Ke. Ramla.
Ramla.
Ina za ki?
Ina za ki?
Na shiga uku dawo.
Na shiga uku dawo dawo.
Fati dan Allah ki tsaya dan ya Rasulullahi ki haƙuri.
Kamar ya in tsaya bayan a gaban ki kina kallon abin da aka yi mu.
Dan Allah ki tsaya dan ya Rasulullahi kai ki tafi. Wallahi tafiyan ki ba ta da amfani dan Allah dan Annabi ki haƙuri ki dawo.
To ai shi kenan.
Ba ta bi ta hajiya wallahi.
A abin da ya sa gani ne kamar za ta bi ta shi.
Eh hajiya. Tafi ta ina? Yanzu hajiya akan wannan yarin ki ta da wannan jiji yuyi.
To Alhaji wannan yarinya ai ni ba zan iya zama da ita a cikin gidan nan ba sai kishi ki kashe.
A'a hajiya.
Ina dalili?
In dai wani ne kwantar da hankali.
Ai gidan nan daga ni sai Ramlat.
Kore.
Mu baje kolin mu sai kai.
Kwantar da hankali.
Yawwa.
Ba shi da amfani, babana bai taɓa duba hakan ba. Ya zaɓi matarsa a kaina. Akan me ba zan tafi ba? Ke ma ba za ki ga laifina ba dan na tafi. Saboda mama babana ya fifita matarsa a kaina. Ana iya sauya mata amma ba a iya sauya ya.
Ko me ta kasance ba za a taɓa sauya ta a rayuwa ba.
Ai ni fa hajiya, in kika ce makota na gabar da yamma ba ki buƙatar kowa, idan ban sai na bari cikin dare ƙarfe 2 dare in ɗaɗa wuta. Billahi lazi. Ni duk mutumin da zai bata miki rai zan tare da hankalinsa kawai.
Gaskiya ne.
Wallahi hajiya.
Ana son zaka iya.
Wallahi kuwa.
Wallahi zaka iya.
Kin ga ba ta da amfani, ba ni da amfani a gare.
Wallahi ina da amfani, dan Allah dan Annabi kai ki tafi.
Allah ki haƙuri sai wata rana.
Kun ga gidan da ake holewa, sama ta kas. Gida na bariki babu kulawa, sama ta kas. Da matan banza ake tarawa, sama ta kas. Ku gane abin da ake kullawa, sama ta kas. Abin da ake baya dacewa, sama ta kas. A kwana anai ba a hutawa, sama ta kas. Da wance da wani su.